La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yar Fulani ce, wallafar Sana Matazu. A cikin mafarkinsa ne yayi mafarki guguwa ce mai ƙarfin gaske take kaɗawa. Fili ne fetal a sararin Subhana, babu komai cikinsa sai yashi mai laushi da sanyi. Tafiya yake cikinsa sawu bisa sawu yake ajiye kowace ƙafa. Hannunsa na dama a tattare da jallabiyar safara ƙar. A can nesa da shi ya sake hango matsanancin duhu mai kauri. Sai dai kamar baya siririn haske ya ratsa tsakani. Tun yana tafiya da nutsuwa har ya soma sauri don son cimma inda duhun yake, amma kamar ƙara jinsa ake yi, sauri ya ƙara cike da sassarfa. Kawai sai ga wani amalanke a gabansa, tsayawa yayi yana kallon amalanken. Duk kashin shanu ne jikinsa, amma a ransa ya gwammace ya hau ya isa inda duhun yake. Yana jin yau ba zai iya haƙura ba, bai kalli mai jan amalanken ba, fuskarsa a sakaye take da hular kaba irin ta Fulani, kawai hawaye ya ja su. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka kawo bakin duhun. Tunga ya ja da keken amalanken ya tsaya, zubawa rigarsa fara idanu ya yi. Duk ta gauraye da kashi, ransa ɓace sako, bai ko kalli mai tuƙin ba, ya sa ƙafa ya nufi siririn hasken nan. Bawan Allah, idan har ka isa gare ta, don Allah ka ji kanta, domin kai kaɗai ka rage mata. Juyawa ya yi don tabbas ya san muryar nan. Ido huɗu suka yi da mutumin, da sauri ya furta, "Baffa?" "Eh, ni ne, ka je gare ta da sauri kafin ta rasa rayuwarta, Maryama ce." Da sauri ya yi nufin cire kafarsa daga cikin duhun sakamakon raɗaɗin da ya ratsa shi, amma kuma sai wata gigitacciyar ƙara ta ratsa dodon kunnensa. Firgigit ya farka yana sharce gumi, take mafarkinsa ya dawo masa kansa. Mairo mararrabar Jos, garin mai kuka a rigar Salihu, shine abin da Abdullah ya furta a hankali, kalma ɗaya bayan ɗaya cike da tsantseni kamar wani na jinsa. Miƙewa yayi yana safa da Marwa, ya rasa abin yi. Hanyarsu kawai yake tariyowa da kwanyarsa, zuciyarsa ta gama amincewa dole ya je garin nan a gobe ba jibi ba. Allah Allah Abdallah yake gari ya waye, kamar wanda ake hankaɗawa haka yake ji. Da asuba ya haɗu da Abba a masallaci, rusunawa ya gaida shi, amsawa ya fuska a cinkuɗe, daga nan ya shaida masa yana son ganinsa a cikin gida idan gari ya waye. Sun koyar da kai yayi, gabansa na faɗuwa, ko da Abba bai nemi ganinsa ba, yana da yaƙinin zuwa yau ya same shi. Kai tsaye sashin Ummi ya nufa, bai ganta a falo ba, ya wuce ɗakin baccinta. Sallama yayi, ya ɗan jinkirta ta bashi izinin shiga. Tunda ya kalli idanunta sau ɗaya bai ƙara marmarin haɗa ido da ita ba. Ko bata faɗa ba ya san kuka ta yi. Iska ya farzar mai zafi ya rusuna ya furta, "Ummina, ina kwana? Na hana ka gaisuwar nan ko Abdullah?" Sosa kai yayi tare da miƙa mata hannunsa suka yi musabaha. Murmushi ta saki mai ciwo ta ce, "Baka yi bacci ba ko? Saboda na yi maka faɗa ko Abdullah?" "A Ummina, na yi bacci." Jinjina kai ta yi ta ce, "Ka je ka kula da Asma'u, na san halinta da zafin zuciya. Ita yarinya ce kake ƙoƙarin ɗora ta akan turba mai kyau. Karatun tarbiyyar da ta ɗauka tun yarinta da shi ne za ta miƙe." "Na gode Ummi, amma ki yafe mana ɓata miki rai da muka yi ajiya." "Ba ku yi laifi ba. Kuna kishin kanku ne, amma kar ku manta da uba ake ado duk muninsa. Allah ya yi muku albarka ya kare min rayuwarku daga dukkan haɗarin rayuwa. Tashi ka je ga Asma'u, amma ka tabbatar yau ka dangana ga sashin mahaifinka." Kamar wanda aka riƙe wa baki da ƙafafu, so yake ya furta mata muradinsa na zuwa mai kuka, amma wani tsoro da shakka ne ke mamayarsa. "Ya dai Abdallah?" "Am Ummi, Ummi dama." Tsira masa idanu ta yi tana karantarsa, tsaf ta karanci damuwa mai ƙarfi tare da shi, don haka tattara hankalinta ta yi gare shi ta ce, "Dube ni nan Khalifa, menene yake faruwa?" "Ummi, ina son zuwa Jos ne a yau." "Me za ka yi a can?" Bai iya yi wa mahaifiyarsa ƙarya ba tun tashinsa, yana son tsara mata abin da yake jin zai gamshe ta, amma kuma yana tsoron taramfoshi. Shahadar ƙuda ya yi tare da dubanta ya ce, "Ummi, wani aiki ne," ya furta muryarsa na ɗan gargada. Murmushi ta yi har cikin ranta, ta san ya ɓoye mata ne, amma kuma ba ta son karya masa gwiwa a koma menene, don tabbas yana da hujja mai ƙarfi tunda har ya saka ya mata. Allahu ya dafa. Miƙewa ya yi cike da farin ciki ya wuce ɗakin Asma'u. Tura ƙofar ya yi, tana zaune a bakin gado ta buga tagumi, da sassarfa ya ƙarasa tare da sauke mata hannuwan nata. Sai ga hawaye sha kamar jira dama take. Jijjiga ta ya shiga yi kamar ƙaramar yarinya. Ya ce, "Sorry Asmi, Ummi ce ko? Yaya, me yasa Ummi ta fi son Abba a kanmu?" Dalle mata baki yayi da yatsa, ta cuno shi gaba.
Dama ga ta da dogon baki, sai ta bashi dariya. Ai kuwa ta ƙule ta dinga maka masa filo, a haka Ummi ta same su. Sai ta harɗe hannuwanta tana duban su da wani yanayi da ke tuna mata can baya. Tashi ta yi da gudu ta zagaya bayan Umma ta ce, "Ummi, kin ga wannan mai kan giginyar ko? Kai dai an yi babban kwabo, wai ba tafiya ce a gaban ka ba?" Cak Asmi ɗin ta tsaya, sai kuma ta yi raurau da idanu. "Yaya, ina kuma za ka je?" Jos yake so zai je, don haka ka shirya maza ka wuce kaji. Yana kallon yadda kanwar tasa ke tambayarsa da ido, wai haka ne, kai kawai ya kaɗa mata ya wuce. Yanda ya ga Ummi ta haɗe girar samar ta ƙasa babu wasa, sai ya ji daɗin hakan, ko babu komai ya samu ƙwarin gwiwar tafiyar. Don haka kai tsaye ɗakinsa ya faɗa ya yi wanka. Ya samu kimanin mintuna 30 ya fito cikin shigarsa ta cikakken Bahaushe. Jikinsa ya wadaci da ƙamshin turarurruka masu daɗin ƙamshi, ba ƙaramin kyawu ya yi ba, sai kwarjini da haibarsa suka ƙaru. Fuskarsa ta cika da wani ƙunsasshen sirri mai wuyar fassaruwa. Ya fito a cikakken matashinsa. Abdullah dogo ne sosai, yana da cikar faɗin ƙirji da wadatar kafaɗu masu ɗauke da murɗaɗɗun damatsa. Hakan kan taimaka ƙwarai wajen zaman kaya a jikinsa su samu waje su yi ninkif da su. Yana da idanu manya amma ba farare tas ba, suna da sirkin ja a tare da su. Kai tsaye ɗakin Ummi ya koma, suna zaune ita da Asma'u da ke shirye cikin kayan makaranta. "Ummi, zan shiga sashen Abba, daga nan sai na wuce. Allah ya tsare, ya dawo da kai lafiya, ya sa a nufaci alkhairi." Kasa amsawa yayi, sai marmashi da yake yi na gefen bakinsa. ₦200 ya miƙa wa Asma'u, ya ce, "Ki sauri ki tafi makaranta, kin ga 8 ta yi." "Yaya, na gode, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin yar ƙanwata." Yana ɗaga mata hannu, ita ma haka ta wuce da jakarta cikin shiga mai tsari. Da sauri ya nufi sashen mahaifin nasa. Duk kafin ya ƙarasa gabansa yake faɗuwa, ya san ba lallai ne ya samu farin ciki ba, amma hakan ba zai hana shi cika wa Ummi muradinta ba. Da sallama ya shiga, dukkaninsu suna zazzaune, wata muguwar harara Momi ta jefa masa, ya ɗauke kai kamar bai gani ba, zama ya yi a ƙasa. Duk da cewa duk yaran da ya samu a sama suke, murya a tausashe ya furta, "Abba, barka da safiya, an tashi lafiya?" Najib da ke gefe ya kalle shi ya taɓe baki, karo na biyu ya sake maimaitawa bai amsa ba. Zuciyarsa ta yi zafi sosai, idanunsa suka kaɗa suka yi jajir kamar gauta. Ya kai makura, zuwa lokacin baya jin zai ɗaga ma wanda ya yi masa wannan ƙasƙancin ƙafa. Mahaifinsa mahaifinsa ne, shi ma yana da haƙƙi a kansa kamar yadda yake da haƙƙi a kansa. Baya ga tashinsa daga karatun firamare zuwa matakin sakandare, ba zai iya ƙarar da ƙwandala ba ta wata hidima da Abban ya yi wa rayuwarsa ba, banda tarin zubar da hawaye ga rayuwarsa. Ya gama muku komai tunda ya yi silar zuwan ku duniya ta kyakkyawar hanya. Sautukan Umma ne suka dawo masa ɗaya bayan ɗaya, wata ajiyar zuciya ya saki tare da yunƙurawa da nufin sake tankawa. Wata gigitacciyar tsawa ya daka masa. "Dakata Abdullah, ce maka aka yi ina buƙatar gaisuwarka, wai yaushe ne zaka gane bana buƙatar ku a cikin rayuwata ne? Duba nan ka gani, waɗannan da ke zagaye da ni to su ne ahalina." Ƙwalla ce ta taru a cikin idanuwansa, ɗaya bayan ɗaya yake haddace karatun mahaifin nasa. Zuwa yau ya gama haddace girman tsanar da yake musu. Aje kallonsa yake a saitin idanun da a baya suke aje masa kallon ƙauna, saɓanin yau da suke aje masa kallo mai cike da ƙi. Lallai ya amince ya rasa soyayyar mahaifi har abada. "Alhaji, ka yi haƙuri," ya jiyo muryar Momi cike da kissa, bai yi mamaki ba, don inda sabo ya cace ya saba da halinta. Don haka wani mugun kallo ya aje a saitinta wanda ya sa hanjin cikinta kaɗawa. Ta fara tunani kar fa su kai Abdallah makwarar da zai ƙone su baki ɗaya, musamman da gargaɗin bokanta ya faɗo mata. "Ke ma kike ba da haƙuri Momi, kina kallon wani mugun kallon tsana da yake aje maki?" Cewar Safina tana turo baki. "Ku bar shi, ai ɗan iska ne." Kalmar ta da ke shi ya je kallonsa a saitin Najib wanda ya aje masa taban maganar a zuciyarsa. Ɗauke kai yayi, ya miƙe da sassarfa zai bar ɗakin. Zubar wani abu ya ji a bayansa. Baya tantama takardu ne, "Ka ɗauki takardunka, na sallame ka daga ma'aikatata, ai ba sai da kai komai zai tafi daidai ba. Ka tabbatar ka tattaro min dukkan wata kadara tawa da ke ƙarƙashinka, ɗan uwanka ya maye gurbinka." Juyowa ya yi ga mamakin mazauna ɗakin. Murmushin tsakiyar labba yake ajiyewa a saitinsu. Akwai taruwar ƙwalla a cikin idanuwansa waɗanda ƙwayarsu ta kasance mai hatsa-hatsan launi wanda ba a iya tantance bulu ne ko kuma zaiba-zaiba. Hakan ya ba ƙwallar damar jirkitar da idanun suka haɗu da launukansu na ja zuwa wani nau'i na daban. Sunkuyawa yayi yana tattare takardun nasa na ɗaukan aiki. Kowace takarda ji yake kamar da jinin jikinsa take amfani. Wuyar da ya sha kafin mallakarsu yake tunawa.
Ya rintse idanuwansa ta mau, umminsa yake tunawa, yadda ta dage ba zai yi aiki da kowa ba sai da mahaifinsa. Kullum burinta kenan, mahaifi, mahaifi, mahaifinka Abdallah. Yau ga abin da ya shuka mata bisa jajircewarta. Lallai ya amince da mata ke yawan faɗar kalmar nan, ko shi ba zai iya shaidar kansa ba a nan gaba, tunda ai Abba ma ba haka yake a baya ba. Lallaba ummin yake yi, tunaninsa ne ya katse da wata zuciyar ta tuna masa kalaman umminsa na faɗin, Abdallah, akwai wani duhu tattare da sauyin mahaifinka. To me zai kauda wannan duhun kuwa? Wata zuciyar ta tambaye shi, take wata zuciyar ta faɗa masa, wani haske Abdallah. Ras gabansa ya faɗi, ya sake nanata kalmar a ƙasan zuciyarsa, wani haske. Hawayen da ya ɗiga akan hannunsa ne ya tuna masa a wajen da yake da kuma abin da yake gabansa. Amma kalmar wani haske bata bar zaga tsokar jikinsa ba. Hanzari yayi ya share hawayen domin zubarsa gaban abokan gaba nasara ce. Ɗagowa yayi kamar wani zaki akan ƙafafunsa, ya miƙe ƙyam, ya taka cike da mazantaka, ya nufi mahaifin nasa ya ce, Abba, ga makullin motarka, ga na ofis ɗinka. Insha Allah zuwa gobe ko jibi zan zo maka da dukkan wata takarda da ta shafi ma'aikatar. Ya juya ga ɗan uwan nasa yana murmushi ya ce, Allah ya taya ka riƙo ya kare ka daga sharrin maƙiya. Amin yaron albarka Abdallah bawan Allah, a gaida hau. Ganin yadda yanayin mai gidan ya sauya a bisa kiran sunan ya sa ta tattara nutsuwarta ta gimtse maganar tana murmushin awakai. Murmushi Abdallan yayi ya juya kan momi ya furta, kada ka taɓa yin shuka a idon makwarwa domin za ta iya tonawa. Haka da na sani takan kashe malam da boka. Haƙorin dariya kuma kan iya yin cizo. Wurin da aka ƙaunace ka nan ya kamata ka yi fadanci, ba inda za a so ka saboda tumuni ba. Sai an daɗe akan san hali, harbi ga ɗan jaki gado ne, butulci ga butulu kuma al'adarsa ce. Daga haka ya nufi fita daga ɗakin, duk suka bi shi da idanu suna masu mamakinsa, ko da yake bai kamata su yi mamaki ba, haka Abdallan yake musu lokuta da dama, mai da alkhairi ga mai sharri. Sai dai momin ta kasa fuskantar zaurancensa, fita yake daga sashen mahaifin nasa, ji yake kamar wannan shine takunsa na ƙarshe a gidan. Yana jin mawuyaci ne ya sake rayuwa a gidan nan, zai kwashi su Ummi su yi nisa da garin nan da ma gidan baki ɗaya. Amma anya Ummi za ta amince kuwa? Idan ya bar gidan ina zai nufa? Wa suke da shi na ɗagawa a nuna a matsayin dangin mahaifiya? Wata zuciyar ta tuna masa da cewa kuna da dangin mahaifiyar da ya wuce gidan marayu? Rintsa idanuwa yayi, yana jin wani tabo mai kaifi da ɗaci na ci gaba da girmama a zuciyarsa. Amma Abba, ba cewa momi kai har korarsa za ka yi ba? Tashin hankalinsa ne ya ƙaru jin farcin ƙaramar ƙanwar tasu. Ku yi haƙuri, ba zan iya korarsa daga gidan nan ba. Aiki dai na kore shi, amma ba zan kore shi daga gidana ba. Shine abin da Abban ya furta da karsashi. Karo na farko a rayuwarsa da ya ji mahaifin nasa ya nuna wani karsashi a kansa tun bayan cakuɗewar al'amuransu. Ya shafe mintuna 10 da fitowa daga gidan nasu, tunani yake yi ta ina zai nufa wai. Ƙwarai bai kamata ya je wa umminsa a wannan yanayin ba. Kuma ɗauke da wannan batu na tashin hankali, dafe kansa yayi, sai yanzu yake takaicin rashin aboki. Ya tabbatar ko ba su raba damuwar tare ba, zai dafa kafaɗarsa ya faɗa masa cewar ka yi haƙuri. Bai yadda ya raba wannan damuwar da umminsa da asminsa ba. Ba su kamaci ɗaukar wannan tashin hankalin ba. Wasu ƙwalla ne masu zafi suka zubo masa. Lokaci ɗaya zuciyarsa ta amince masa da ya bawa Mudi mai gadi ajiyar takardun. Wajensa ya nufa bayan sun gaisa ya ce, Mudi, don Allah ba ni baƙar leda. Miƙo masa yi yana zolayarsa. Alhaji, yau ba a fita ba. Ban fita ba kuma ma nisan kiwo zan yi. Don Allah ina ka ga Nuhu driver? Jim yayi sannan ya farta. Ya fita da Asma'u zai kai ta makaranta. Zaro ido waje Abdullah yayi. Lallai Asmi ta fi ƙarfin kansa. Wato har motar masu gida take shiga, lallai nan gaba akwai kallo. Bai taɓa kawo tsaurin idon nata ya kai haka ba. Miƙa masa yayi. Ka ajiye min, idan na dawo zan karɓa. Don Allah ka yi masa kyakkyawar ajiya kaji. Insha Allah fari mai farar aniya, Allah ya kai ka lafiya. Dariya ce ta ƙwace masa, zuciyarsa ta yi wasanyi. Barkwancin Mudin abin ɗebe kewa ne. Lokaci ɗaya zuciyarsa ta dinga kisima masa kasantuwar Mudin a matsayin aboki. Yana da nagarta game da ɗabi'unsa, da wuya ka gan shi da aboki tun fara aikinsa. Bai fi tsarar Abdallan ba, amma ya zaɓa aikin gadi, ko shi ma ba shi da gata ne oho bai sani ba. Amma dai ya lura da yadda baya bari ya saba umarnin kowa a gidan nan, yana girmama kowa har abokan aikinsa. Idan kuwa yana zaune, to ba shi da abokin hira daga karatun Alƙur'ani sai kuma jin rediyo. Yakan ji ana buzaye suna da kaza da kaza, amma bai taɓa ganin kuskuren wani abu tare da shi ba. Hasali ma jami'i baya wuce shi. A haka ya fito daga harabar gidan nasu ya nufi hanyar da za ta fidda shi titi.
A can rigar Salihu kuwa Halilu suka sa a gaba suna faɗin, ka faɗa mana ya aka yi hakan ta faru. Ya ce ranka ya daɗe, ai wallahi Mairo ta wuce dukkan tunaninku, domin dai gaba ɗaya ta zama wata irin hatsabibiyar yarinya. Ni dai da ta walwala ni ta mako, ka ga bakin nan nawa da yake a karkace, to wallahi sai da ya ƙara malkwaɗewa. Tuni cikin Julɗe da Lawali ya barga, sanda ne mai ƙoƙarin tambayar Halilu akan abin da yake wakana. Taryan taryan yake masa bayani kamar a gabansa aka yi. Hakan ya ɗaga musu hankali matuƙa. Wani gumi Lawali ke sharewa kamar wanda kunama ta harba, sai jinjina kai yake yi kamar jinjirin jaki. Sanda ne ya numfasa tare da farta, ni zan je dajin a yau ɗin nan, kuma zan zo da Mairo ko a mace ko a raye. Dole ne mu kashe ta kamar yadda ta kashe mana yara. Ira shi kaɗai na haifa sai ƙanwarsa mace, ita kuwa ba cikakkiyar lafiya gare ta ba, gurguwa ce. Wallahi sai na ɗauki fansa, idan ma kakan matsafa ne a dajin nan yau sai na shiga. A'a Sanda, kada fa garin neman gira a zo a rasa idanu. Ya ce Lawali, a wannan karin ko rai za a rasa bai dame ni ba, matuƙar zan kashe Mairo. Mairo ta ci sunanta kunama, ta zama mana bala'i da masifa. Julɗe ta fashe da kuka tana nuna Lawali ta ce, ni dai wallahi yayi Lawali, duk kai ka jawo mun ina zaman zamana. Ka sa na kashe kishiyata, ka bi mijina ka kashe, gashi nan tilan ɗan da ya rage min na rasa shi saboda son zuciyarka. Allah wadaran biye wa shawararka, wallahi ka cuce ni, dukiyar da na tara ba za ta isar min komai ba, saboda duk ka wawushe ta da zaluncinka, ina ma dukiya za ta ciwu babu kwanciyar hankali. Kafin su farga, sanda ya yi ficewarsa, kai tsaye cikin dajin ya nufa, yana surutansa irin na ma'abota kauce hanya. Tafiyar mintuna kalilan ya hango bukar da Mairo take ciki, wani tsoro ne ya ɗarsa a ransa, musamman da ya tuna irin yadda aka watso musu ‘ya'yansu. Take ya nufaci juyawa, amma kuma cak ya tsaya sakamakon jin sauti kamar na mai ran. Ka taimake ni ka fitar da ni daga dajin nan. A firgice ya juya, sai dai ganin zahiri ita ɗin ce ya sa shi sakin murmushin mugunta. Duk tunaninsa aljaninsa ne suka yi masa aikin da ya dace. Sanda wannan ba aikinmu ba ne. Waɗanda ke tare da ita sun yi nisan kiwo, kuma ba lallai su dawo nan kusa ba. Don haka za ka iya yin komai a kanta. Wannan ne ma ya baka damar shigowa dajin nan cikin wannan daren ba tare da komai ya faru ba. Sai dai ku kiyayi ranar waiwaitowarsu, je ka da ita, je ka da ita. Sautin da ya dinga fita da amo kenan. Ta karkarewa yayi, ya kyakyace da dariya mai ƙarfi, wadda ta tsorata mai ran har ta soma ja da baya da baya. Kuka take kamar ranta zai fita, hannunta riƙe da ƙunshin kayanta. Don Allah kar ka yi min komai, ka ji tausayin babana. Wanka mata mari yayi, ya sa ƙafa ya taɗe ta ta faɗi, bakinta ya bugu ya fashe, jini ya soma bi kamar an yanka kaza. Tana turjewa yana janta har abin hannunta ya katse, zubewa ya yi a ƙasa ya ƙura musu idanu, da sauri ya damƙe su a hannunta guda. Haka ya dinga janta cike da rashin imani har gidansa, cikin rumbu ya wurga ta, zuciyarsa na ƙara tuna masa ita ce ta kashe masa Iro, bata kamaci rayuwa ba, ba dan yana son mutan gari su yi mata alatsina ba, da tun yau da yake da dama zai kashe ta tun a dajin kowa ma ya huta. Sa'arsa ɗaya babu wanda ya gan shi, ko mai ɗakin sama tana can tana faman baccinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, na